Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurare. Muna tare da Malam Musa, kuma in ba a manta ba mun taho tiryan tiryan har inda Annabi Ismail ya iya yaren Larabci, sannan kuma sai Malam yake karkatar da hankalinmu zuwa ga Annabi Ibrahim a daidai gaban na datse malam. Saboda haka daga nan insha Allah Malam Musa za mu ci gaba.
So, Ustaz Zahraddeen, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Kamar yadda muke bayani a wancan karo, kaga ɓangaren Annabi Ismail alaihi salam, Allah ya ba su mafita. Da yaro yana ta girma har kusan Annabi Ismail ya kai shekaru 13. Shekara 13. Dama a lokacin da Annabi Ibrahim ya haife shi, Annabi Ibrahim yana da kusan shekara 86. Shekara kusan 86 ya haifi Annabi Ismail alaihi salam. Yanzu kaga in ka ƙara shekara 13,
16, 90 da
99, kusan shekara 100. To, Annabi Ismail, Annabi Ibrahim yakan zo lokaci bayan lokaci ya duba Iyalan shi.
iyalan shi.
Saboda kaga ɗan shi, iya ɗan shi kenan da yake da shi a duniya a wannan lokaci. Saboda Nana Saratu ba ta riga ta haihu. Allah bai azurta ta da ɗa ba. Nana Hajara ce ta haifan masa ɗa. Kuma saboda yanayin dai kishi da sauransu, sai Allah ya umarce shi da ya nisantar da ita daga ita Nana Saratu. Don kada ya zama tana ganin ta tana cutuwa da haka. Ka san yadda wanda Allah bai ba shi haihuwa wani zubin.
Ƙwarai.
Eh, sai Kan ji wani iri.
wani ya kan ji wani iri.
Sai ka ga mutum sai ya yi haƙuri. To, Annabi Ibrahim alaihi salam sai kasance ta ɓangaren shi, sai mafarki. Mafarkin da ya yi shi ne a mafarkin nasu ya ga yana yanka ɗan shi Ismail. Kai tunani a ƙwaƙwalwanka, yaro ɗan shekara 13 wanda shi kaɗai kake da shi a duniya, ɗanka shi kaɗai a duniya.
Akwai tashin hankali.
Allah ya ba shi umarni a mafarki cewa ya yanka ɗan shi Ismail. To Annabi Ibrahim bai tsaya wata wata ba. Dan shi Annabi Ibrahim in dai aka ce ga Allah ya sa shi wani abu ko ga wani dokan Allah, to ba wani wai emotion ko tunani.
Nan take ne kawai.
A nan take ne kawai. Sannan baya tsaya sauraron kowa in aka ce Ubangiji ya ba shi umarni. Annabi Ibrahim bai wata wata ba, kawai sai ya garzayo ya taho nan inda ya ajiye matar shi Da Hajar.
Ismail da Hajar.
Yana zuwa bayan an gaisa ya ce, "Ya bunayya," ɗan shi kenan Ismail, ɗan kamar shekara 13.
Haka.
Ya ce, "Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Ya ce, "Ya kai ɗana, na yi mafarki. A mafarkin nawa na ga cewa ina yanka ka. Me kake gani? Yaya kake ganin za a yi?"
To. An zo wurin.
An zo wurin. To kaga wannan shi ke nuna maka Annabi Ismail ɗa ne mai tsananin biyayya ga mahaifinsa. Sannan kuma Allah ya siffanta shi da wa basharnahu bi ghulamin halim. Allah ya ce sai muka yi mashi albishir da ɗa mai haƙuri. Yaushe ne wannan albishir ɗin aka yi ma Annabi Ibrahim? Shine lokacin da mahaifinsa da iyayen shi da mutanen suka kore shi, ya kai ga yayi hijira, suka nemi su halaka shi. Ko? Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Sai Allah ya ce mene? Sai muka basharnahu, muka bashi albishir na ɗa. Saboda ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi, ya ce zan yi hijira zuwa ga Ubangiji. A wani waje inni zahibun ila rabbi sayahdin. Wannan jure wanda ya yi da jajirce wanda ya yi da ƙin bin al'umman shi a kan shirka, ya tsayu a kan tauhidi, a kan bautawa Allah kaɗai. Sai Allah ya ce sai muka yi mashi albishir da samun ɗa mai haƙuri mai juriya. To wannan ɗan mai haƙuri mai juriya shine Annabi Ismail alaihi salam.
Wato kalmar halim, hilm.
Hilm shine abin da Turawa suke kira forbearance ne ko? Eh.
Kana da ikon yin abu amma saboda haƙurinka da kuma dauriya da sai ka danne sai.
Da juriya
So ya tambaye shi me kake gani?
In yi ko kada in yi.
Yi ko kada in yi. Duk da dai umarni ne na Allah.
Amma balaga ma'ahu as-sa'i shine yaro ya kai shekarun wayo, shekarun da za ka fara tunanin zan mori wannan ɗan. Saboda abin da ka gani na baiwa da basira tattare da shi. Kaga yaro ɗan shekara 13 za ka yi communicating To bar ka ji amsan da Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ya ba mahaifinsa Annabi Ibrahim.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ya ce baba, yi abin da Ubangijin ka ya umarce ka. If'al ma tu'mar.
Saboda ya san annabi.
Saboda ya san annabin Allah. Wannan yaro mai hankali haka. Allahu akbar.
Allah azurta mu da irin ƴaƴa Namun da muke da musu albarka.
Haka. Allah ya musu albarka. Ya ce baba, yi abin da aka umarce ka. Ni kuma na maka alkawari insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri. Wannan jarabawan da Allah ya yi maka na ka yanka ni, to zan yi haƙuri in bi wannan ƙaddarar na Allah. Hatta wajen yanka ni ba zan maka gaddama ba. Allahu akbar.
To masu kallo da saurare, mun zo wani gaba. Za mu dakata a nan, malam ai haƙuri. Sai in Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba sai mu ɗauka daga daidai nan. Sai in Allah ya sake haɗa mu, da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
قبل أن يفنى اصطباري.